Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Husnul Hayat kashi na 9. New York. Jirgi na sauka fasinjas suka fara haramar fita. Kallon ta yayi ya ga har lokacin bacci take. Hannu ya saka ya ɗan bubbuga kujerar da take zaune. A hankali ta fara buɗe idanunta. Ganin mutane na ta sauka ya saka ta yi saurin murtsike ido. Ba ta yi masa magana ba, kawai ta ɗauki trolley ta fita. Tana sauka ta ɗauki ruwa a handbag ɗinta, ta kuskure baki. Kallon gurin take a lokacin ya ƙaraso inda take. "Na gode sosai," ta faɗa tana murmushi. Zai yi magana kenan ya hango Suhail na ƙarasowa inda suke. "Wancan shi kaɗai ne abokina ɗan Najeriya. Ina jin daɗin zama da shi saboda ko ba komai ina da wani wanda za mu yi hirar ƙasarmu da shi. Sai ga kin ƙaru." Kallon Suhail ɗin ta yi har lokacin da ya ƙaraso inda suke. Miƙa wa Fawaz hannu yayi suka yi shaking sannan ya ce, "You are welcome." "Thank you. So ka gani da baƙuwa ko?" "Yeah, wace ce?" "She's my sister. Tana karatu ne a nan Columbia." "Wow, that's great. But baka taɓa faɗa min kana da sister ba." "Eh to, I'm sorry for that. Amma dai yanzu gata. Za ta yi maka introduction da kanta." Kallon mamaki kawai take bin Fawaz da shi. "Ƙanwata gare ki?" Kallon shi ta yi sannan ta kalli Suhail ta ce, "I'm Amatul Ahad by name." "Wow, suna mai daɗi. Nice to meet you." "Same here." Ta furta tana mai sauke ƙwayar idon ta ƙasa. "So mu je ko?" Suhail ya faɗa sannan ya yi gaba. Fawaz kallon ta ya ce, "Mu je mana." "No, ka bar shi, zan tafi taxi, kar ka damu." Noƙe kafaɗa yayi tare da faɗin, "Ban yarda ba. Ki zo mu je na sauke ki kawai." "So ni ina zaune ne a gidan ɗalibai da ke kusa da school ɗin." "A campus kike?" Kai ta gyaɗa alamar eh sannan ta ce, "Ka san yanzu zan fara, so ban san kowa ba. Ko da na secondary school ma a ɗakin ɗalibai na zauna." "Kada ki damu, za mu kai ki har can." "Na gode sosai." Shi ya karɓi trolley ɗinta ya ja mata har cikin mota. Tana zaune tana ƙarewa ɗakin kallo. Gashi tun da Suhail ya ajiye su bai ko shigo ba, daga ita sai shi. Fitowa ya daga wata ƙofa da cup da kuma lemu a hannunsa, a gabanta ya ajiye, sannan ya buɗe lemon ya tsiyaya a cup ya miƙa mata. Karɓa ta tare da yin godiya. "Amma ya kamata in tafi, dan na yi tunanin ma a can za ka fara ajiye ni." "Kar ki damu, za ki tafi nan da mintuna kaɗan, ki bani haɗin kai please." Zaro idanu ce tana kallon shi, ba ta san lokacin da cup ɗin ya suɓuce daga hannunta ya faɗi ƙasa ya fashe. "Lafiya?" Cikin tashin hankali ta miƙe, ta ɗauki handbag ɗinta tare da jan trolley. Da sauri ya sha gabanta, tsayawa ta yi cak a kiɗime take kallon sa. "Dan Allah kada ka cutar da ni, ni marainiya ce, dan darajar Allah ka tausaya min, ka bar ni in tafi." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya lumshe sexy eyes ɗinsa ya buɗe, tare da zuba su akan fuskarta. A tsorace take sosai, don karkarwa ma take. "Yanda kike tunani ba haka nake ba, wallahi ban taɓa riƙe hannun mace da sunan feelings ba. Kada ki tunanin na kawo ki nan don in cutar da ke ne, wallahi ko ɗaya. Na tsani duk wanda ke aikata hakan. Kin gani ma ba zan so na aikata ba. Mugu ba shi da kama, ni dai ka bar ni na tafi kawai. Ina zancen labarin da zaki bani? Bani da wannan lokacin, kenan ba za ki bani haɗin kai ba wajen nuna kulawa a gare ki?" Jin ana taɓa bell, ya yi saurin nufar ƙofa, ita kuma da ido kawai ta bi shi. Kenan Hausar shi ce a haka? Furucinsa ne ban gane ba? Ko dai wayo ya yi min dan ya ga ina neman tafiya bai ci galaba a kaina. Ganin shi ta ya dawo da leda a hannu, sai da ya fara ajiyewa kan tebul sannan ya dawo inda take. "Don Allah ki bani haɗin kai na taimake ki. Tun a jirgi na gane kina da damuwa." Kallon shi ta ta ga damuwa ƙarara a fuskar shi. "Me yasa sai ka taimaka min? Baka da hurumi, domin baka da wata alaƙa da ni. Akwai alaƙa ta musulunci, wallahi Amatul Ahad, inda cutar da ke zan yi, da zan saka abu a cikin lemu yadda idan kin sha zaki bugu. Na san a yanzu mutum ba abin yarda ba ne, amma na miki alƙawarin ba zan taɓa cutar da ke ba, dan tun haɗuwar mu da ke ban kawo haka ba." Kai ta gyaɗa alamar gamsuwa, da hannu ya nuna mata kujera. "Dan Allah ki zauna." Koma tai ta zauna tana ƙara kallon ɗakin, shi kuma ya shiga ciki. Da plate ya dawo, ya ɗauki ledar ya fito da robobin take away. Abinci ne mai rai da lafiya. Zubawa ya fara ajiyewa gabanta, sannan shi ma ya zuba ya koma kujerar da ke facing ɗinta. "Ki ci abinci, na yi oda ne a nan restaurant da nake zuwa. Allah ya sa zai miki daɗi." Murmushi kawai ta yi, ta ɗauka tana ci a hankali. Ganin ta ƙi sakewa ta ci abincin ya saka shi tashi ya bar gurin. Ai kuwa ta samu ta ɗan ci da yawa sannan ta rufe sauran. Fito da wayanta ta yi, ta fara yin selfie har da cire mayafi. Ta yi a nan, ta yi a can. Murmushi kawai yake daga bedroom yana hango ta CCTV. Tana son hotuna. Na fahimci ita mace mai son walwala, sai dai tana da damuwa a ƙasan zuciyarta wanda kan hana ta sukuni a wasu lokuta. Ya Allah, kana gani da zuciya ɗaya nake son taimaka mata.
Ban san meye manufar haka ba. Na ji kawai ina so na taimake ta. Tashi ya fita falo, ai tana ganin shi ta yi saurin zama, ta ma zai kamar ba ita ke yin hotuna ba. Allah ya sa kin ci abinci da yawa. Murmushi dai sannan ta ce, eh, na ƙoshi, alhamdulillah, masha Allah. Shiru ne ya biyo baya kafin ya ce, amma me yasa kike son zaman campus? Ba ni da wani wanda na sani, sannan lokacin da na fara karatu ina da ƙarancin shekaru sosai, sai aka haɗa ni da nanny, wadda duk ɗalibai da ke karatu a makaranta muna da nannies da suke kula da mu. So kuma yanzu bayan na gama da na samu admission a Columbia, sai kawai Daddy ya nema min hostel na ɗalibai, saboda ka san yanayin rayuwa, musamman cikin ƙasar da baka san kowa ba kuma babu yawaitar musulmai a ciki. So hostel ɗin ma ya fi min daɗi saboda ina ganin akwai tsaro. Amma kamar kina da tsoro ko? Dariya ta yi ta cije leɓe. Ai ba ma mutum kaɗai ba, har duhu ina bala'in tsoron duhu. Murmushi yayi sannan ya ce, ai kam ki rage tsoro, domin idan kina da tsoro to ta haka ne duk wanda ke son cutar da ke zai samu lagonki. Zan yi ƙoƙarin cirewa insha Allahu, amma kai kaɗai ne ke zaune a gidan nan? Ta faɗa tana ƙara kallon falon. Eh, ni kaɗai ne, ya yi min girma ko? Murmushi kawai ta yi. Shi ya ɗauke ta ya kai ta har inda take zama, sannan ya karɓi namban wayanta suka yi sallama ya tafi. Tana kwance a kan ɗan ƙaramin gadonta. Ta rungume ɗan ƙaramin filo, idanunta na kallon silin. Wataƙila wannan mutumin shine zai kawo sauyi a cikin rayuwata. Ina ji a jikina zai zame min alkhairi kuma zai zama mutum da zai kawo farin ciki a cikin duniyata. Na ji ina son shi sosai, ta furta tare da mirginawa ta yi rubda ciki. Duniyar tunanin Fawaz ta faɗa, babu abin da take gani sai murmushinsa a cikin idanunta. Ta ɓangaren Fawaz kuwa baccinsa ya sha, bai ma saka ta a ran shi ba, sai dai kuma da ita ya farka. Ya matsu kawai ya ji labarinta, so yake ya kira ta, amma kuma ayyuka sun masa yawa sosai, don haka kawai ya shirya a gurguje ya nufi gurin aiki. 10:30 na dare, kasancewar 'yan ɗakin su duk ba su nan, daman su huɗu ne a ɗakin, kuma ita kaɗai ce 'yar Najeriya kuma musulma a cikinsu. So tun ƙarfe 9 suka shirya cikin banzar shiga suka fita yawo. Ita ma sun yi sun yi ta je, amma ta ce ita sam ba za ta je ba. Shine dalilin da ya sa suna fita ta kashe light ta kwanta. Ta daɗe bacci bai ɗauke ta ba, tana farkawa kuwa lokacin kuma kiran Fawaz ya shigo wayanta. Zaune ta miƙe tare da ɗaga wayar. Allah ya sa dai kana lafiya, shine abin ta fara faɗa. Gaban shi ba ƙaramin faɗuwa yayi ba, amma ya daure ya ce, lafiya lau, ina fata ke ma haka. Eh, ina lafiya, amma dai na ɗan shiga damuwa domin ka ce za ka kira da safe, to na yi tunanin kuma wani abu ne ya faru da na ji shiru. Lafiya lau, wallahi aiki ne ya yi min yawa a ofis. Allah sarki, to Allah ya taimaka. Amin ya rabbi. Yanzu kina ina haka? Gani a hostel, roommates ɗina duk sun fita. Gaskiya rayuwar ƙasar nan akwai haɗari. Ka taya ni addu'a Allah ya sa na fi ƙarfin zuciyata. Amin, amma lafiya dai? Lafiya lau, kawai dai maganganun da roommates ɗina ke yi ba sa min daɗi. Wane maganganu kenan? Suna son lalata rayuwata ne ko ta wani hali. Ban fahimta ba. Zan yi maka bayani zuwa da safe. Yanzu ina tsoron kar bacci ya bar idona na kasa. Ba zan iya bacci ba idan har baki faɗa min abin da ke faruwa ba. Zan faɗa maka, bari kawai na zo hostel ɗin. Securities ba za su yarda ba. Za su yarda mana. Idan har na ba su abin da wannan 'yan matan suka ba su har suka bar su suka fita. To shikenan, sai ka zo. Katse wayan ta yi cikin jin daɗi, ta miƙe ta shiga toilet ta sake yin wanka. Cikin ƙanƙanin lokaci ta shirya cikin doguwar riga straight gown mai kyau, ta yi rolling mayafi, sannan ta zauna zaman jiran shi. Wayarta ta fara ringing, ta ɗauka, tana ganin shi ne ta yi saurin ɗaga. Hello, ta faɗa cike da zumuɗi. Ki fito main gate, ina jiran ki. Miƙewa ta ɗauki side bag ɗinta sannan ta fita. Da gudu-gudu take wucewa duk wani guri da yake da duhu, wanda babu alamar ƙafa a wajen, a haka har ta fita. Wajen kuwa babu alamar dare, mutane kowa na ta harkar gaban shi, ga kuma haske ta ko'ina, sama kawai za ka kalla ka tabbatar dare ne. Waige-waige take yi tana neman inda yake, ta bayanta ta ji an ce gani, da sauri ta juya ta kalle shi, murmushi ta yi tare da ɗan rufe fuska da hannu. Tun fitowar ki na ganki ai, amma shine baka min magana ba? Ina so na ga kin fara gane yayan naki ko kuma da saura. Ai ko ina bacci aka tashe ni aka nuna min kai, to zan gane ka. Kina da basira, Amatul Ahad. Bata ce komai ba, ya ƙara da faɗin, ina fatan kin ɗauko kayan da zaki saka gobe. Ɗan zaro ido ta yi ta ce, gobe kuma? Ke fa kin cika tsoro, ba a gidana zaki kwana ba, akwai inda zan kai ki a jiya. Tunda kika faɗa min halayyar roommate ɗinki, na ji hankalina bai kwanta da na bar ki tare da su ba. Don haka zuwa gobe za mu zo ki sign out.
Ki bar nan ki koma can wani gurin daban inda za ki riƙa ganin 'yan Najeriya. Wow, 'yan Najeriya? Kuma musulmai? Eh mana, amma sai kin cire tsoro kuma kin saka a ranki ba zan taɓa cutar da ke ba. Kai kawai ta gyaɗa, mu je, ga mota can. Tare suka jera har bakin motar, shi ya buɗe mata ta shiga, sannan ya rufe ya zagaya ya shiga. Driving yake a hankali ya kuma sa cool music tana tashi kaɗan a cikin motar. Jin shirin yayi yawa ya saka shi faɗin, "Wannan motar a gurin aiki aka bani kyautar ta saboda ƙwazo na. Da kullum taxi nake hawa, sannan gidan da nake zaune ma su suka bani. Kenan ni ma idan na gama karatu zan iya samun aiki a nan?" Ta yi tambayar tana kallon shi. "Eh mana, muddin kika samu kyakkyawan sakamako to za su riƙe ki." To Allah ya sa na samu. Shiru yayi bai ce komai ba. Ya baka ce amin ba? Amatul Ahad, ke mace ce, na fi son ki aure da zarar kin gama karatu. To a ina fatan samun miji a nan. A'a, na fi so ki zauna a Najeriya, ki samu miji a ƙasar ki, ki aure a ƙasar ki, hakan yafi. Shiru tai bata ce komai ba. Ya ɗan kalle ta ya ce, ya na ga yanayin ki ya sauya? Ya kika ɓata rai dan na miki fatan alkhairi? Ni fa rayuwar can bata burge ni, na fi son nan. Tunda anan kika tashi za ki fi son nan mana. Amma can ɗin dai yafi. A daidai lokacin ya faka motar shi harabar wani estate. Fitowa suka yi, yana gaba tana biye da shi har suka ƙarasa flat 6. Hannu ya saka ya taɓa doorbell suka tsaya. Wani matashin bature ne ya buɗe ƙofar, jikinsa duk tattoo. Daga shi sai gajeren wando. Kallon mamakin Fawaz yake masa, yayin da daga ciki ya jiyo muryar Manal tana faɗin, "Baby, waye ya zo?" da harshen Turanci. Wani matashi ne tare da wata, amma ni ban gane su ba, ya mayar mata da amsa. Tana fitowa ta ga Fawaz, aiko hankalinta a tashi ta ce, "Fawaz, me ya kawo ka gidan nan? Na san baka zuwa a wannan lokaci, shi yasa kike sheƙe ayarki ko?" Fawaz, dakata, baki da abin da zaki faɗa min na yarda, domin dubinki ce ta cika. Ya kalli Ahmad Lahad ya ce, mu je. Duk wannan maganar da suke da harshen Turanci suke yin ta. Manal biyo shi dai amma ya daka mata tsawa. Ba ita ba har Ahmad Ahad sai ta tsorata. Ya gargaɗi Manal da kada ta sake zuwa inda yake. Suna shiga mota ya ɗaura kanshi a jikin sitiyari. Ahmad Ahad kallon shi kawai take ta kasa magana. Ita tsoron shi ne ya kama ta tun lokacin da ya wa Manal tsawa. Ganin sun fi minti 5 a haka ya saka ta ce, ka yi haƙuri. Ɗago kai yayi ya zuba mata sexy eyes ɗinsa da suka gama rinewa. Ta tsorata sosai don haka ta yi ƙasa da kanta. Me tsakaninsu? Shi ne abin ta tambayi zuciyarta. Da gudu ya fisgi motar suka bar gurin. Gudu yake sheƙawa akan titi yayin da take ta addu'a Allah ya sauke su lafiya. Tana ta salati a zuciyarta. Ganin abin nashi ba mai ƙarewa bane ya saka ta fashe da kuka a fili. Sassauta gudun yayi a hankali ya faka a bakin titi. Ya kake gudu da mota kamar a cikin game? So kake ka kashe mu? Na fara fita hayyaci na, Amatu. Ba ta kallon shi don ta san idan ta kalle shi za ta ƙara tsorata ne. Amma wannan abin shi ne zai saka ka nemi halaka mu akan mace? Shaƙo wuyanta cikin ɓacin rai. Hannun shi ta riƙe, don haka da sauri ya cire hannunsa daga wuyanta. Lalube ya fara a motar, ta rasa me yake nema, da bai gani ba, kawai ya taka motar ya ci gaba da sheƙa gudu. Kwanciya ta yi kan kujera, ta rufe ido, tana addu'a tare da dana sanin fitowa har ta bi shi. Take motar yayi ya tsaya har sai ta hantsila. Ɗagowa ta yi tare da dafe ƙirji, buɗe ido ta yi ta ganta ƙofar hostel ɗinsu. Sai da safe, ya furta ba tare da ya kalle ta ba. Za ta yi magana kawai ya ɗaga mata hannu tare da faɗin, ki fita kawai ki yi addu'a ki kwanta. Jikinta a sanye ta sauka ta fara tafiya har ta je ƙofar gate ta juyo ta kalli motar shi ta ga yana nan babu alamar tafiya. Security na buɗe mata ƙofa ta ji ya tashi motarsa. Ranar a zaune ta kwana bata rintsa ba, tana ta tunanin meye alaƙarsa da wannan yarinyar da har ya shiga tashin hankali har haka. Ita ta san wannan ba sabon abu bane a gurin Hausawa 'yan Najeriya da suke karatu a waje. Akwai wanda silar rashin mafaɗi sai su lalace, domin a can babu wanda zai saka musu ido. Shi yasa ita sam ba ta da ƙawa a wannan ƙasa, saboda ita ta san cewa ita take bawa kanta tarbiyya, babu wanda yake zama da ita ya mata nasiha sai mahaifinta a faɗin duniyarta. Shi ne kaɗai mai ƙaunarta, don haka ta ɗauki alƙawarin duk rintsi za ta kare mutuncinta. Ranar da wuri ta shirya saboda tana da lecture da safe. Kafin ta ƙarasa school sai ta kira shi har sau biyu amma bai ɗaga ba, sai ta haƙura bata sake kira ba. Ta yi tunanin ko bai tashi daga bacci ba ne. Bayan sun gama lecture ta ɗauko waya ta ga ko ya kira ta, amma ta ga wayan babu miss call ko ɗaya nashi, sai guda biyu na dadinta. Tana shiga ɗakinta ta cire ƙaramin mayafin da ta yi rolling da shi, sannan ta zauna gefen gadonta. Roommate ɗinta suna zaune a gado ɗaya suna kallo a system sai sheƙa dariya suke.
Hello Daddy. Ka kira lokacin na shiga lectures, so wayan kuma na saka ta a silent. Daga ɗayan ɓangaren Daddy ya amsa da faɗin, babu komai Ahmad Ahad, ni ma na yi tunanin haka, shi yasa ma ban takure ki ba. Ya karatun? Tashi ta bar ɗakin da wayar a kunnenta. Alhamdulillah, komai ana yi mana yadda za mu fahimta. To masha Allah, muhalli fa, kina jin daɗin zaman gurin? Eh Daddy, yayi, ba matsala insha Allah. Ina zama da wanda ba musulmai ba, so na san duk inda zan koma ma haka ne, tunda bana son zama ni ɗaya. Ki dai kula sosai, ki yi abin da ya kawo ki. Kar ki biyo zugar kowa, banda fita yawo mara amfani. Ki yi karatu don Allah Ahmad Lahad, kin ji? Daddy ne alƙawari insha Allah ba zan taɓa baka kunya ba. Allah ya miki albarka. Amin Daddy, addu'arka a gare ni ita ke ɗaga darajata. Na gode. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.